Hankali, ba a yi maka nuni. To wannan sumunin an yi maka wasiya, an yi maka jan hankali, an maka jan kunne, wanda in ka bi waɗannan wasiyoyi guda 10, to magana ta riga ta ƙare, ka zauna lafiya duniyarka da lahirarka.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowa yanzu sai ya karkaɗa kunne ya ji waɗannan wasiyoyi guda 10, wacce wasiya ce da Allah ya yi har ƙwara 10.
Zama abokan zaman shi.
Yawa, su zama abokan zama. Farko, wasiya ta ɗaya, sai Allah ce Allah tushriku bihi shay'an. Kada ku haɗa Allah da komi wurin bauta. Wannan shine wasiyar farko. Idan za ka yi bauta, kakka bauta wa kowa sai Allah. Kan wanda ya baka umarni ya ce kaza halak ne, kaza haram ne, sai in Allah ne ya bada wannan umarnin.
Gaskiya ne.
Kan wanda ya ce ma wannan ƙabli ne, wannan ba'adi ne, dole sai in umarni ne ka gani daga wurin Allah. Kan wanda ya ce ma wannan mustahabi ne, sai in umarni ka gani daga wurin Allah. Saboda haka shine Allah tushriku bihi shay'an. A fannin bauta ya zama ba mai ce ma a yi ko a bari a ibada sai Allah. Shine wasiya ta ɗaya. Wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba kuma ku kyautata masu.
To, na masu fifita ma.
Kaga yanzu wannan abubuwan guda biyu, wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba ku kyautata masu. Ai kwanan nan za ku ga wasu sun hito suna bayani, yan hadisi sun zaro wani hadisi cewa wai ita mata tana gaba da uwa.
Ƙwarai ko.
Suna nan suna yawo da hadisin, suna ta bayani cewa in ya zama kana da abinci guda biyu, ya zama wannan abincin ƙa'ida in ka ci naka kai ka rayu, to wannan ƙwara ɗayan na mutum ɗaya ne, duk wanda baka ba ba mutuwa zai yi.
Ƙwarai ko.
Sai ya zama ga mahaifiyarka ga kuma matarka, sai suka ce to hadisin ya ce ka ba matarka ta ci, ita uwar taka ka bata ta mutu. Ka ji ba mata kai.
Ba mata ne.
Inda akwai hankali ka raba biyu mana, ka ba wannan ya ci rabi, wannan ya ci rabi.
Ƙwarai ko.
In dole sai ka ba wancan. Amma saboda tsabar rashin ladabi ga uwa, wanda ita wannan mata wai da Allah ina ta ganka ba sai da uwan nan ta haihu ka ba.
Wallahi.
Kuma sannan tana ya mucewa ita a canza mata ai.
Ana sake ta.
Ko ba a yi?
Ana yi.
A ina so a ce man ba wanda ya taba canza mata to.
Bai yiwa.
Tana ya mutsewa a zo a canza ta.
Ƙwarai ko.
Amma uwa fa?
Ba ta canza.
Kuma sannan su uwa duk inda Allah zai magana kan shi kawai sai kaga ya zo ya ce uwa da uba a kyautata masu.
Ƙwarai ko.
Wannan akwai wani matashi dan Kankiya, Suleiman Abbas, ai ya ba su amsa.
Ya ba su amsa.
Ya ba su amsa duka, ya jawo duk waɗannan ayoyin wabil walidaini ihsanan ɗin nan, ya ba su amsa da wannan magana.
Ƙwarai ko.
Ya ce in kuna sauraron irin waɗannan hadisan ba ranar da za ku kyautata ma iyaye. Kuma ita magana fa Alaji ba a taɓa yin ta ba aka ce wai ga wani abinci guda ɗaya wanda mutum ɗaya ne zai ci, in baka bashi ba mutuwa zai yi. Ba a taɓa yin ma abu ba.
Taɓa yi ba.
Yawa kala fitila ne kawai. Ba wani wurin da zai ce eh an yi kaza lokaci kaza wani abinci ne guda ɗaya.
Ƙwarai ko.
Aka ce in ba a ba wani ba mutuwa zai, wani kuma in an bashi zai rayu, na mutum kuma mutum biyu ne amma na mutum ɗaya ne. Ba zai faɗi waƙi in abu da ya faru a wani wuri an yi hakan ba.
Babu.
Kawai dai a fiddo ma rishin kima ne na uwa. To kuma yanzu ina hadisin da muka ja nan wanda aka ce kuma uwa tafi girman haƙƙi, aka ce farko wa zaka kyautata mawa, sai aka ce uwa. Sai aka ƙara tambaya sai aka ce uwa, aka ce hadisin sai da aka ce annabi ya faɗi uwa so uku sannan sai ya zo ya faɗi uba.
Ƙwarai ko.
Ba nan muka ja wannan hadisin ba?
Ƙwarai ko.
To kaga wancan hadisin shi kuma ya ƙaryata wannan kenan.
Ya ƙaryata shi. Duk da daura.
Saboda idan kana karanta hadisin wallahi ka rantse da Allah ka ce wannan abin gidan giya aka yi shi, daga gani he da aka sha giya aka ƙoshi aka fara wannan bayanan. Ina tabbatar maka maganganun sun yi kama da na yan giya, saboda akwai magana da in ba cikin giya kake ba wallahi baka faɗin ta.
Gaskiya ne.
Ka dai ce wai macenka mata ta yi uwa, ta yi mahaifiyarka daraja, ka jawo hadisi ka ce wai gara ka batta ta mutu da ka ba abinci ne wai na mutum ɗaya, to in dai ya zama ɗaya in ba a bashi ba mutuwa zai, to ka ba uwa ka ƙyale mata.
Wai in ji annabi.
Eh, wai in ji hadisi ne, in ji manzo Allah, shikenan ka je kai ta jima'i kai ga mahaukaci. Ko ba ya kama maganar nan kenan ba ne wai?
Ya kanta kenan.
Kai Allah, Allah ya sauke wannan. Allah sauke. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wabil walidaini, uwa da uba, ihsanan, ku kyautata masu. Saboda haka a tsarin Allah da ya faɗi kanshi ya ce shi kaɗai za a bautata mawa, to take sai uwa da uba suke biyowa baya. Haka tsarin Qur'ani yake. Da ya ce maka wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ya ce ubangijinka ya hukunta cewa kakku bauta wa kowa sai Allah, sai ya ce to wabil walidaini ihsanan, uwa da uba ku kyautata masu.
Ƙwarai ko.
Kaga yana faɗin kanshi, ya ce a bautata mashi, sai ya ce to uwa da uba a kyautata musu.
Kawai Abdullah.
Ya ce wa abdullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ya ce mi? Sai ya ce wa bil walidaini ihsanan. Nan ma yana faɗin kanshi, sai ya ce to uwa da uba a kyautata musu. Sannan da ya ce wa idza kazna misaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ya ce ma wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurba.
Zil qurba.
Wa zil qurba, wancan ne ya ce wa bizil qurba na wa Abdullah, wannan wa zil qurba ya ce bai da ba, sai ce wa zil qurba. Kaga ana cewa wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba a kyautata musu. Bayan ya faɗi kanshi sai ce to uwa da uba a kyautata musu.
Ƙwarai ko.
Saboda haka duk wanda ya karanta maka wani hadisi ya ce maka ga wani abu wai wanda ya fi iyaye daraja, wallahi ba cikin littafin Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma yana so ya ma sala ta rishin gamawa lahiya. Dan in kana neman duk abin da kake so ka yi ma mutum ne ya lalace, sai ya zama bai rabu da iyayen shi lahiya ba, to kan ma kawai ka bata lokacin ka, wannan ya gama.
Gaskiya ne.
Ya gama. A ce iyayenka baka rabu da su lafiya ba, to wallahi tallahi duniya ta bashe ka.
Gaskiya ne.
Ba yadda za a yi kai tasiri a duniya. Kukan da ka sa su ka shirya, kai ma naka yana tahe.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kuma abin da ke sa kaga mutum ya gagara a duniyance, an yi an yi, kawai Allah mai girma ɗaukaka ya martaba shi, ya riƙe mai mutuncin shi, ya riƙe mai darajar shi, wallahi yana da alaka da gamawa da iyaye lahiya.
Gaskiya.
Duk wanda Allah ya azurta ya zama yanzu yana tare da iyayen shi, ya lallaba ya samu su rabu lami lafiya, ya kyautata musu.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu wani yana nan yayi arzikin, yayi wadata, amma bai da uwa, bai da uba, balle ya samu wannan ladai. Duk wanda kaga ya amfana, sai dai ya ba uban wani, kuma ya ba uwan wani, sai ɗiyan wani. Shikenan, iya abin da zai ta yi kenan.
Gaskiya ne.
Duk wata mata da kaga ya miƙa ma uwan wani ce, ko ɗiyan wani, ko kuma ɗiyar shi wanda ya haihuwa, zai zama bai rayu da iyayen ba, yana da yadda zai yaji yadda su daɗi, amma ba su raye.
Ayyo.
To kai kuma sai Allah ya azurta ka ga iyayenka, to kakkace sai ka yi kuɗi, gwargwadon abin da kake samun nan da shi zaka nemi albarka. Ai akwai wanda in dai dan zancen kuɗi ne, to su iyayen nashi ma ba su tashi cikin talauci ba kwata-kwata, ta hannunsu ma ya samu wannan duk arzikin da ya samu, kuma bai ma kai su arzikin ba. To amma duk da haka akwai abu na jin kai da zai samu lada. Duk abin da ka san iyayenka suna buƙata na jin kai, ka zo ka yi musu, ko sun yi ka kuɗi, to wannan abin wajibi ne kai ka zo ka nemi albarka.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da ka zo suna buƙata, kakka bari su yi da kansu, ga su da wadata, ba wai abin ya yi karin su ba, kawai ka zo kai ta yi, neman albarka ne kake, ba wai dan ba su da shi ba. Kuma karka ce ai babban yayanmu shi ya ɗauke komi yanzu ɓangaren mahaifiya, shi wa asusun shi ake sawa.
Ƙwarai ko.
Kai ma kana da naka asusun. Saboda haka duk yadda babban yayan ku ke tayin komi, a riƙa ce ai shi da yake mai kuɗi ne shi ke yin transfer, ce a sawo komi, habba ya baka wallahi.
Wallahi.
Idan babban yayanka yana da halin da zai zo ya kashe ma iyaye miliyan 10, kai kuma sai ya zama 100,000 kake samuwa, to a 100,000 nan zo ka yagi 10,000 kai iyayenka, kai ma wata rana 20, wata rana 30, sai ka nemi albarka, sai Allah ya buɗa maka, kai maka Allah ya taimake ka a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ka samu ka gama da duniya lafiya. Amma duk wanda ka san zai yi, to yana yi ne a madadin kan shi, wallahi ba a madadin ka yake yi ba. Don shi Allah in aka zo rubuta lada, ba a cewa to yanzu ga ladar babban yaya, ga ladar kane, ga ladar wa, sai in shi din ma yayi.
Gaskiya ne.
Ai umarni ne na Allah, kamar sallah ce. Shi in kai sallah, babban yayan ku ya sallah, yayi maka? To shi ma wannan aikin haka yake.
Gaskiya ne.
Saboda haka wasiya ta biyu kenan, wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba ku kyautata musu.
Ihsana.
Sai wasiya ta uku, ya ce wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ƴaƴanku, min imlaqin, dan tsoron talauci. Wannan a jahiliya kenan. Idan an haifi ƴaƴa, tsoron talauci sai sa a kashe su. Sai Allah ce a'a, nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu ne muke azurta ku, wa iyyahum, da su ɗin. Wasiya ta nawa kenan?
Ta uku ce.
Shine ta uku. To sai mu tafi wasiya ta huɗu. Sai ce wala taqrabul fawahisha ma zahara min hawa ma batana. Wato kada ku kusanci alfasha, jam'i ne na fahisha. Idan aka ce fahisha, alfasha guda ɗaya. Alfawahisha shine jam'i na alfasha. Ma zahara minha, abin da ya bayyana na alfashan nan, wa ma batana, da abin da ya ɓoyu. Kenan shi aiki na alfasha, ka san akwai wato asu mummunan aiki, akwai alfahisha, shi ma ana kiran shi mummunan aiki. Me bambancin su? Wato alfahisha da alfawahisha, wanda ko baka da addini, hankalinka kadai idan aka faɗi wannan abin sai ka ce bai ba.
Gaskiya ne.
Wato laihin da ba sai mutum yana yin musulunci ba, ko yana kiristanci, ko yana addini, ko bai da addini, kawai da an faɗi wannan abin zai ce bai yi ba.
Mu ɗauka yanzu fashi da makami. Wane ne wanda a hankalin shi zai ce ya yarda da fashi da makami, ai fashi da makami yayi?
Babu.
To duk yana daga cikin alfasha. Sai zina, ba wani wanda zai ce zina tayi, in kaga ya ce tayi ba da uwar shi akai ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Babu wanda ke so a yi da mahaifiyar shi, ba mai so a yi da ɗiyar shi, ba mai so a yi da ƙanwar shi, ba mai so a yi da yaye shi. Ya mance kuma shi ma duk wanda zai yi da ita, in ma ya zama mahaifiyar wani ko ƙanwar wani ko yayan wani ko ɗiyar wani, ba dai katsowa ta daga sama ta faɗo ba, tana da sala da ta zo duniya.
Ƙwarai ko.
To yadda kaga kai ma baka so a yi ma ɓangaren ka, kowane ɓangare shi ma bai so a yi da nashi. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ko mutum kaga kawai ya kunna mata masu rawa ya zanna ya ma talabijin kuri dan ba uwar shi ke rawai ba.
Ƙwarai ko.
Da za a sanya uwar shi tana rawai tana tsallen nan tana juye juye a zanna yana ta kallo, ba zai ji daɗi ba.
Ba zai ji daɗi ba.
Ko abokin shi ce wani zo ka gama maku, ga tana tana rawa. To ashe da kaga ya kashe ido yana ta murji ido yana ƙara leƙa sosai dan ya san ba uwar shi bace, ba kuma ɗiyar shi bace.
Ƙwarai ko.
Kenan duk abun da kawai hankalinka kawai zai ce wannan abun bai ba ko baka da addini, shi ake kira alfasha. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala taqrabul fawahisha, kakku kusanci alfasha, ma zahara minha, abun da ya bayyana daga alfashan nan, wa ma baɗana, da abun da ya boyu. Kenan yanzu shi laihi kakkai la'akari da wai sai an ganka. In dai laihi haram ne to ka guji wannan abu. Akwai wanda yake tsammani in dai yayi abu Allah ya rufe asiri ba a gan shi ba, shi kenan. Gani yake hankali ya kwanta, Allah ya rufa mashi asiri, ai ba a gan shi ba. To gaya mana yadda zaka ɓoye Allah bai ganka ba.
Babu.
Mala'ikun da aka sa, Allah ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi. Akwai da zaka ɓoye masu? Ba za ka iya ɓoye masu ba. Kenan ma zahara min hawa ma baɗan. Bambanci kawai idan mutum yana yin laifi a ɓoye, to a wurin Allah babu sauƙi. Wannan aikin zai iya mai salar zuwa wuta, amma kuma wurin faɗaɗa adadin zunubi na koyar da wasu ya samu sauƙin wannan. Amma wanda yake yin zunubi zahiri baina jama'a, to bayan laihin zunubin shi akwai kuma zunubi na ɓata tarbiyya al'umma, yana koyar da wasu domin wasu wurin shi za su gani sai su yi.
Ƙwarai ko.
Akwai ɓarnar da wani shi ya sunnanta wannan ɓarnai, saboda wurin shi aka fara ganin irin wannan laihin, cikin abokan shi shi ya fara zuwa da shi.
Ƙwarai ko.
Kila mai tafiya ne ya je Lagos ko ya je Abuja ko ya je wani wuri can ake irin wannan laihin, nan abokan shi ba su sani ba, kawai sai ya dawo da abun.
Ya koyo.
Ya koyo, ya zo ya koya ma waɗannan. To laihin bayyanawa kenan, amma dukkan shi haramun ne. Sai mu yi gaba.
Wala taqtulun nafs.
Na biyar kenan. Ya ce to wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Kada ku kashe rai wadda Allah ya haramta ku kashe ta illa bil haqqi, sai in tana da haƙƙi na ta kashe wani. Kenan me yasa aka ce allati harrama Allahu, wadda Allah ya haramta a kashe ta? Kenan kowace rai tana cikin wannan hurumi na tsaro, Allah ya hana ka kashe kowa. To yaushe ne za a halatta kashe mutum? Shine ya kashe wani. To tun da ya kashe wani, haddi ne za a yi mashi, shine illa bil haqqi ɗin nan. Wannan a Qur'ani kenan, shi kadai ne haƙƙin.
Gaskiya ne.
Amma duk abubuwan da ake karanto ma na cewa kaza hukuncin kisa ne, in dai mutum ba wani ya kashe ba, wannan ƙarya aka yi. Qur'ani yana gaya maka annan nafsa bin nafsi. Amma suna da hukunce hukuncin kisa yana nan iri iri. Suna cewa in mutum ya yi ridda hukuncin shi kisa ne, in mutum ya yi ruwaɗi hukuncin shi kisa ne, duk abubuwa ga sunan na hukuncin kisa. To amma shi Allah sai ce illa bil haqqi, sai in yana da haƙƙi na ya kashe wani. Mine ne yake nuna maka bil haqqi din yana nufin kashe wani? Saboda Allah ce annan nafsa bin nafsi.
Gaskiya ne.
Sannan wani wuri ya ce kutiba alaikum alqisasu fil qatla, sai ce al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil unsa. Saboda haka ba a kashe mutum sai in ya kashe wani. Zalikum wasakum bihi, wannan abun fa Allah yana muku wasiya da shine la'allakum ta'qiluna, dan ku hankalta. Saboda haka daga cikin wasiyan nan mun faɗi guda biyar, yanzu kuma muna neman wata biyar. Kai ne alarama.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
بعهد الله أوفوا.
Da kyau.
ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Wasiya ta shida, Allah ce wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyan maraya, wato illa billati hiya ahsanu, sai in kusanta ta kyautata ma dukiyar maraya. Saboda kada ka yi amfani da wannan ayar da aka ce ka ku kusanci dukiyar maraya a rasa ma wanda zai riƙe ta saboda tsoro. Saboda an san sahabbai irin in Allah ya sa doka ya ce kaza halaka ne, kaza haram ne, an san yadda suke gudun shi.
Gaskiya ne.
Duk wani mutumin kirki kuma an san yadda in Allah ya ce kaza magana ta kare. To sai aka ce illa billati hi ahsan, kenan sai da abin da yake na kyautatawa. Kenan za a iya ɗaukar dukiya ma a yi sana'a. Ita wannan sana'a idan mutum mawadaci ne, wa man kana ghaniyan Falyasta'fif, sai ya kame kai ya taba komi da ribai da uwai, duk sanda ya samu riba a ci gaba da karawa kawai cikin kuɗin maraya.
Falyasta'af.
Amma wa man kana faqiran, wanda ya zama kuma mabukaci ne, falyakul bil ma'ruf, ya ci da kyautatawa.
Falyakul.
Shine idan aka samo riba ya cire haƙƙin wahalar shi ya kuma ban ma maraya kayan shi, a rage ma dukiya, a rage ma duk abin da za a rage ma shi kuma ya hidda haƙƙin shi.
Gaskiya ne.
Sai a tsaya a samu mutane na tsatsu masu hankali a gane shin idan adadin dukiya kaza aka yi sana'a aka samu riba kaza, inda wani mutum ne ya baka wannan dukiya to nawa ne ya kamata a ba da riba? To sai a gane, sai a fidda haƙƙin shi a riƙa bashi. Shine sai aka ce shine ma'ana illa billati hiya ahsan, sai in kusantawa da ta zama kyautatawa ce za a yi ma dukiya. Kila an ga wani abu nashi, wannan abun zai lalace, za a iya saidawa a samo mai wani abu mai amfani wanda wannan abun gaba zai ci.
Gaskiya ne.
Ko abu ne aka bar mashi amma sai aka ga yayin shi yana wucewa. Kila an sai wata mota, mota ce daga ciki ya ci ta gado, wannan mota kuma aka gane yayin ta yana ta wucewa, nan gaba za ta dawo ba ta da daraja. Akwai dama a saida a canza mashi wani abu mai amfani wanda wannan abun gaba yake ci.
Ƙwarai.
Sai aka gane a ga wani wuri nan an yanka ana sayan fegi, kuma wannan fegin an ga wurin yankin gari na karuwa wurin, babu laifi wasu kuɗin shi da ke wuri a ce to a sai mashi, saboda an san gaba ne za su ci. Shine ma'ana illa billati ya san duk dai wani abu da ya zama kyautatawa ne, saboda ita kyautatawa ma'arufin abu ne, ana faɗi mutum zai gane.
Ƙwarai.
Hatta ya buluga ashuddahu, a riƙe dukiyan nan har zuwa lokacin da zai girma. Ina fata an gane. Wasiya ta nawa?
Ta shida.
To sai mu je ta bakwai. Wa auful kaila wal mizana bil qisti, sannan ku cika sikeli da mizani da adalci. In aka ce alkayil da almizan, alkayil shine duk wani abu da ya zama auna shi ake yi. Kila za a auna shi ne da kwano, ko za a auna shi da buhu, ko za a auna shi da kofi.
Ko nauyi.
Yawwa, yawa, ko za a auna shi da nauyi. To amma akwai almizan wanda shi kuma ana auna shi ne da lamba. Za a iya sa tape sai a auna. To shi nauyi din shi ma akan auna shi da namba wanda zai zama kilo kaza ne.
Gaskiya ne.
To almizan kuma ana auna shi da ya zama floti ne, sai a ce a ja a auna a ga ya kai tsayi nawa. To duka waɗannan abubuwan guda biyu, kila yadi ne za a saya ko mine ne dai wanda ya zama za a auna shi, to ku kiyaye wannan awon. To amma sai Allah ya faɗi wata magana a gaba, ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu azawa rai sai gwargwadon abin da yake iya yi, saboda akwai abin da bai yiwuwa a fannin awo din. Misali sai aka ce mutum uku ne ya zo wurinka ya sai kwanon wake ɗaya ɗaya, wannan ka bashi kwano ɗaya, wannan ka bashi kwano ɗaya, wannan ka bashi kwano ɗaya, kuma kuɗin ɗaya ne. To bayan ka gama auna wa kowa, to kowa ya juya nashi ya kilga mu gani za su zo ɗaya.
Ba su zuwa.
Kila masara mutum ya saya ko shinkafa, suka sai kwano guda guda, kuma aka bayar ka kuɗin daidai da daidai, to su juye kowa ya kilga ƙwarar shinkafa nan mu gani.
Ba su zuwa daidai.
Za su zo ɗaya? To shine ma'anar la nukallifu nafsan illa wus'aha, shi yasa aka kawo ta a wannan wurin. Ba a azama mutum sai gwargwadon abin da yake iya yi. Saboda haka kai dai a iya gaske ka baka wani abu da niyyar ha'inci ba, iyaka abin da kake iya yi ne kai. Ko buhunna ne kake saidawa, ka cika wannan buhu, ka cika wannan buhu, ka zo kana saida wannan buhunnan, to buhunnan nan da za a juye su a kilga ba su zama ɗaya.
Gaskiya ne.
To wannan abin da ya yi ƙarhin ka, to shine aka ce to la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu azawa rai sai gwargwadon abin da yake iyawa, amma ku dai yi adalci. Sauran abin da ya gagare ku wannan kuma shi Allah ba zai kama ku ba. Ina fata an gane.
Na bakwai.
Na bakwai. To sai mu je na takwas. Sai ce wa iza qultum fa'dilu, idan kuma za ku yi magana ku yi adalci. Walau kana za qurba, ko da wanda za ku ba da shaida a kan shi Makusancinku ne, sai ya zama makusancinka ne ya rishin gaskiya, kila mahaifi ne ko mahaifiya ko ƙane ko wa ko ubangida ko oganka, duk kowa ne ne daidai ko ya rishin daidai, to fa'adilu, ku yi adalci kawai.
Gaskiya ne.
Walau kana za qurba, ko da makusanci ne. Wannan kuma shine abin da yake zannar da duniya lafiya, ya zama an yi adalci ga wanda yake da hali da wanda bai da hali, da mai mulki da mara mulki da talaka da kowa, ya zama an yi mashi adalci. Shine wa iza qultum Fa'dilu.
Fa'dilu.
Idan za ku yi magana kuma ku yi adalci, walau kana za qurba. Kaka kalli cewa mutum ai ba aqida ku ɗaya da shi bai zama komi za ka iya faɗi a kan shi. A lokacin da ake magana adalci, ba magana addinin mutum ma, ba magana ƙabilar shi, a'a, menene yayi na gaskiya, me ake nema a wurinka, me zaka ba da shaida akan shi.
Gaskiya ne.
A lokacin da aka zo ana tuhumar mutum abubuwan da yayi na laifi, to wannan laifin da aka tato aka gano shi yayi, to a daidai lokacin shi za a kalla, ba ƙabilar shi ba. Shi yasa jami'an tsaro da suke yin bincike yawanci fayil ɗin mutum kawai ake dibawa, ba kan a kawo shi a ga huskar shi, kawai fayil ɗin shi shi suke dubawa. Mene ne yayi da mi ake tuhuma shi da shi, kuma me ya shaidu. Lokacin da za a gama bincike a nemo shi, to daidai lokacin da ake kallon shi ba shi ake kallo ba, wannan fayil ɗin shi shi ake kallo, mi yayi.
Ƙwarai ko.
Saboda ka ba magana a ce ai dogo ne, a ai gajere ne, ai ƙauye yake, ai gari yake, ai dan wane ne, ai jikan wane ne. Kawai fayil ɗin shi, mine ne abin da ya aikata, mine ne gaskiya abin, kuma wani irin bincike aka yi a tabbatar da laihin nan ya yiwu ko bai yiwu ba, shi kawai za a duba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kamar hisabi ne, ai shi ma hisabi ayyukan da kai nan duniya kake ta aikawa. Ka yi sallah ta tafi, azumi ka yi ya tafi, zakka ka yi ta tafi, kyautatawa ka yi. Kowa yanzu yana nan duniya amma yana ta aika sako lahira.
Ƙwarai ko.
Shine aka ce to innal ladzina sabaqat lahum minnal husna, duk waɗanda kafin su je ayyukansu na alkhairi sun riga su zuwa, to ulaika anha mubadun, wannan za a nisantar da su gabarin wuta. Ina fata an gane. To kenan nawa muka samu?
Takwas.
To sai mu je na tara. Yace wa bi ahadillahi aufu, kuma dangane da alkawarin Allah ku cika alkawari. Saboda haka alkawari iri biyu ne, kuma dukkan su alkawarin Allah ne. Akwai alkawari wanda kai tsakaninka ga Allah cewa za ka bautatawa Allah, ka bi dokokin shi sau da kafa.
Ƙwarai ko.
Akwai kuma alkawari na tsakaninka da al'umma. To duk wanda kuka yi alkawari da shi, wannan alkawarin wa qad ja'altumullaha alaikum kafila.
Gaskiya ne.
Kun yi alkawarin da mutum amma Allah shine shaida, wannan alkawarin ya zama na Allah, shi ma ku cika shi. Shine wa bi adillahi aufu. Sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum tazakkarun. Wannan Allah yana muku wa'azi da shi ne dan ku wa'aztu, yana muku wasiya da shi dan ku wa'azantu. Yace ya na 10 na ƙarshe.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Da kyau.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي.
Zalikum.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Ya ce wa anna haza siradi, wannan kuma titi na ne, wato alƙur'ani, musulunci, hanya Allah ce, mustaqiman kuma miƙaƙƙa hanya, fattabi'uhu, ku bi wannan titin nawa. Idan ka duba hadisi ma an ce manzo Allah da zai fasara ayat sai da ya wani zane haka, ya zana zane ƙasa. Ya ce to wannan zanen da ka gani shine titin Allah ƙwara ɗaya, sai wasu 'yan tituna gefe gefe gefe. Ya ce to waɗannan su ne as-subul, wala tattabi'u subula. Wato ya nuna wannan titin ƙwara ɗaya talin tal shine wanda yake tsira da mutum. Saboda haka wancan labarin da aka yi an liƙa wa manzon Allah, ayar zaka dawo dai kanta, wa anna haza, titi ɗaya ne aka nuna maka.
Ƙwarai kuwa.
Aka ce siraɗi hanya ta ce mustaqiman miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya, wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi barkatai, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanya ta. Shine fatafarraqa bikum, sai su raba ku an sabilihi, ga barin hanyar Allah din.
10 ta cika.
10 ta cika. Yace zalikum.